ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Yau Laraba 11 ga watan Shawwal 1100 dace da 9 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 51 a cikin wannan littafi na Zadul Mustaqni, wanda yau insha Allah ta'ala za mu buɗe sabon babi kenan, babu sifatu salat, babin da ke magana akan sifar sallah a wadda shari'ar musulunci ta farlanta mana ko ta wajabta mana. Ɗan uwana, sallah tana daga cikin azamul ibadat, mafi girman ibada, kuma ba a shiga aljanna idan ba a sallah. Cikin falalarta, mai yin ta in dai Allah ya karɓe ta to baya dawwama a wuta. Sannan kuma ita ce ibadar da idan mutum yana yin ta to za ta yi masa shamaki da fushin Allah da kuma azabar Allah tabaraka ta'ala. To nan kamar yadda al'adar mai littafin take, komi idan ya kawo yana yin bayanin sa dalla-dalla, to zai mana bayani ne akan sifar yadda ake so musulmi ya yi sallah. Wannan karatun yana da muhimmanci ƙwarai a rayuwarmu mu iya shi, tunda karatu ne da ba za mu shiga aljanna ba sai mun iya shi. Bayan aƙida da za ta shigar da mutum cikin musulunci, to kuma idan mutum ya mutu bai iya sallah ba fa, to akwai matsala. Malam ya ce babu sifatu sala, babin da ke magana akan a sifar sallah. A baya mun yi bayani akan sharuɗan sallah, to yanzu kuma zai mana bayani akan sifa, kama yaya ake yin sallah. Sifatu sala shine kaifiyatu sala, yaya ake sallah. Shi wannan karatu ne da ba a rena shi, duk daɗewa kana sallah to kana buƙata a daɗa maka bayanin yadda ake so a yi sallah. Wataƙila wani abu ya kuɓuce maka wadda baka farga ba da shi. To a nan sifar sallah kala biyu ne. Akwai sifatun kamila, sifar sallah wadda take sifa ce cikakkiya. Akwai sifatun mujzi'a, sifa wacce take ta dai wadatar ta isar. Saboda ita sallah tana da sharuɗa, tana da rukunai, tana da wajibabbun abubuwa, tana da sunnoni. Sharuɗa, rukunai, wajibabbu, sunnoni, duka wani abu guda huɗu yana tattare da sallah. To mecece as-salatul kamila? Sallar da take cikakkiyar sallah ita ce wadda ta cika waɗannan abubuwa guda huɗu. Mai sallar ya ba da sharuɗanta gabaki ɗaya, ya ba da rukunanta gabaki ɗaya, ya ba da wajibabbin sallah, komai na wajibi duka, kai har abin da ake cewa ma sunna wanda ba dole ba ne shi ma yayi. To wannan ita ce as-salatul kamila. As-salatu al-kamila, sallah wacce take cikakkiya, wallati tashtamilu ala hadhihi al-ashya al-arba'a, waɗannan abubuwa guda huɗu. Mai sallan ya lura da sharuɗan sallah duka yayi. Mai sallan ya lura da wajibabbun abubuwa duka yayi. Mai sallan ya lura da ainihin wato rukunai na sallan duka yayi. Sannan kuma ya lura da sunnoni duka yayi a sallah guda ɗaya, duk abin da bai yi ba. To wannan ita ce as-salatul kamila. Akwai as-salatul mujzi'a.
Ita ce sallar da ta cika waɗannan abubuwan guda uku banda ɗaya. Tana da sharuɗai an yi su, rukunai an yi su, wajibabbu an yi, amma mai sallar ya yi sauri bai yi sunnoni ba. Da abin da aka ce sunna ne ya ɗan tsallake haka. To wannan sunanta as-salatul mujzi'a, ta yi, ba za a ce ba ta yi ba, amma ba kamila ba ne. Limada lam takun kamila? Me yasa ba ta zamanto kamila ba? Saboda an tauye sunnoni a cikinta. Da haka a cikin sifofin sallah da malamin zai mana bayani yau, zai ɗauko mana komai da komai ne a ciki. Sai ya fara da ambaton sunna. Yace yusannu alqiyamu inda qad min iqamatiha wa taswiyatu saffi. Malam ya ce an sunnanta alqiyam, tsayuwa a miƙe, inda qad, a lokacin da ladani ko mai tada iqama ya ce qad iqamati salat, qad iqamati salat, min iqamatiha. Abinda ake nufi mamu, yanzu nan muna masallaci ne na jam'i. Wataƙila wani zai tambaye ka ya ce idan mutane suna masallaci suna jiran liman ya zo, yaushe ne ne shari'a ta ce su tashi su miƙe su fara sallah? Lokacin da aka ce su miƙe, kamar yadda shi mai littafi ya faɗa, shi ne lokacin da ladani ya kai ga faɗin qad qamatis sala, qad qamatis sala, to ana so kai birdik ka miƙe. To kenan Allahu akbar, Allahu akbar, ta tada iqama, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasul, wannan duk zaka iya zaman ka. Ladani yana ta fama, mai tada iqama yana ta yi, kana zaune abunka. Kun ji wannan kaulin? Bari mu yi sharhin sai kuma mu zo mu faɗo wasu maganganun bayan waɗannan. Idan mai kiran sallah in shi ya tada iqama, wanda ba sharadi ba ne, ba dole ba ne wanda ya kira sallah shi zai tada iqama. In ya kira ya tare yayi daidai. Idan ya kira wani ɗan uwansa ladani ya tayar yayi daidai. In ma wani mamu ne daban ya tayar da iqama, shi ma dai yayi daidai, da sharaɗin ya iya tada iqama. Don ba a ba da tada iqama ga kowa a ce malam bismillah, ba a yi. Don wani zaka sha mamaki, wani ya kama tada iqamar ya gagara gamawa, yayi ta yi, yayi ta yi, ta ki karewa, yayi ta zuba kabarbarin nan, kiran sallah yake ne, a'a iqama ne yake. Daga baya dai Allah ya taimake shi, la ilaha illallah ta zo, liman ya ce a daidai sau. Kuna mamaki ko? Wallahi akwai wanda ba su iya tada iqama ba, kuma babban mutum. In nace babba, babba a gangan jiki, yawwa, babba a sifa, a ido. Akwai wanda in ka bashi speaker ka ce ya tada iqama, wallahi ba zai iya ba. Wannan zaka gane rafkanan al'ummata. Tambayar da zaka yi wannan mutumin, to in shi kaɗai yake sallah ya yake yi? Sai ka ce haka yake yin ta. To ai ba wata gwamnati da za ta sa mai ido, ba wani wanda zai bibice shi, yaransa ba za su gyara masa ba, matansa ba za su gyara masa. Wata ta ce ina jin mai gidana yana sallah, amma wallahi bai iya sallah ba, bai iya karatun Qur'ani ba, shekaru sama da 20, kuma baya zuwa makaranta, bai da wata makaranta ko masallaci da yake zuwa ya zauna ya ji ana gyaran addini. Eh, amma ta ce wallahi na san bai iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tayyib, yanzu dai karatunmu na farko, an so wanda yake cikin masallaci yana zaune, yaushe zai fara bin liman sallah? Shine lokacin da aka ce qad qamat sallah. In ya ga dama, ba fa dole ba ne, zai iya tashi kafin qad qamat sallah, zai iya tashi bayan qad qamat sallah.
Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai, kamar yadda mai Muntahal Irada ta kawo a cikin littafinsa. Wasu kuma suka ce a'a, kauli na biyu, yaushe ne mamu zai tashi a fara sallah? Suka ce ladan yana fara Allahu akbar Allahu akbar ta da iqama, inda wato bidayatul iqama, lokacin da aka fara yin iqama, ladan ya fara Allahu akbar to sai ka tashi ka miƙe. Wannan shine zance wanda yake mai inganci, kuma da yawa cikin malaman musulunci akai suka tafi, kamar yadda Imam al-Mughni ya yi bayani a cikin, a Ibn Qudama ya bayani a cikin littafin al-Mughni, bayani mai kyau ga ɗaliban ilimi za su iya komawa. Yaushe ake so a tashi a miƙe a fara sallan bil liman? Shine lokacin da aka fara yin iqama. Wasu malaman suka ce a'a, ana tashi a miƙe ne lokacin da aka ga liman, ko an tada iqama ko ba a tada iqama ba, ko ladan ya je ban ɗaki ko ya kunna microphone ko bai kunna ba, in dai kun ga liman ɗinku to kawai ku tashi. Kaga yanzu muna da kauli nawa? Uku. Ko dai in an ce ka riƙa mata sallah ka miƙe, tunda ai ka ai sallah ta miƙe to tashi, ko kuma ana fara iqama ka miƙe, ko kuma kana hango liman ya shigo masallaci. Tunda su da yanda abin yake, liman baya shigowa masallaci sai lokacin da za a tada sallah. Daka ana ganin liman sallah ta zo. To kenan yana zuwa kowa zai tashi miƙe. Me dalili? Aka ce haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi. Hadisi ya zo cikin Muslim, ya ce idza ra'aytumuni faqumu, idan kun ganni ku miƙe. Kaga ai an daina wani jayayya da jidali. To amma wasu malaman suka ce to ai wannan cewa idza ra'aytumuni, in kun ganni, wannan khas ne, ya shafi annabi ne shi kadai. Idza ra'aytumuni ya ce, to kai liman kai ma idza ra'aytumuni? A'a. Suka ce ba yana nufin, da yana nufin duk limamai ne, da ce cewa zai idza ra'aytumul imama faqumu, ko ba ka ba ne? Kamar da ya ce idza adhana al mu'adhdhinu kaza, idza qala al mu'adhdhinu kaza, amma ya ce idza ra'aytumuni, in kun ganni. Suka ce yanzu annabi baya nan, da haka za mu yi zaman mu sai an fara iqama, dan liman ya shigo ba za mu yi ba. Wannan kauli ne. Wasu kuma suka ɗauke shi alal umum, cewa da annabi da sauran mamu duk hukunci ɗaya ne, kan ana nufin yaushe ne ake, ba ni sunan shi ake ta da sallah. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Imamu Malik Allah ya masa rahama, da zancensa za mu rufe zancensa na ƙarshe. Shi bai haddade lokacin da mamu zai tashi ya fara sallah ba, ya ce ya danganta, in yana da uzuri a bashi akan uzurinsa. Ya ce akwai marasa lafiya, akwai mai ciwon kafa, akwai mai kaza, akwai mai larura alwala, akwai mai kaza. Idan ka ce masa ya tashi daga yin ƙadiƙa mata sallah, in yana da larura, watakila limamu yana da ɗaukan lokaci wajen daidaita sahu, kafin a je a gyara sahu a yi kabbar harama, alwalarsa ta warware fa. Ya ce ka bar shi lokacin da ya ga dama kawai. Da haka a Malikiya bai haddade wani lokaci da mamu zai tashi ya bi liman sallah ba. Ya ce mutane suna da saɓani, kowa yana da irin yanayi da yake ciki. Wanne ne zancen da ya fi inganci a ciki? Shine idan kun ga liman ku tashi. Kun dan annabi ya ce idza ra'aytumuni faqumu, idan kun ganni ku tashi ku miƙe. Kenan masallaci ana tashi ne a miƙe a jira iqama, ba iqama ce za ta jira mamu ba, dan kada wani abu ya zo ku wuce ma. Kuna tare da ni? Yawwa. Dan haka da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wannan fahimta a ta yaushe za a tashi a miƙe a fara sallah.
To sai magana ta biyu a cikin jimlar, wa taswiyat as-saff, wa taswiyatu as-saff, da kuma daidaita sahu. A nan gurin an so ga Imam da mamu su daidaita sahu idan za a yi sallah. Taswiyatu saf shine ta'dilu saf, daidaita sahu. Wani zai iya cewa hakkin waye ne daidaita sahu a masallaci? Hakkin liman ne, nauyin liman ne ya daidaita wa mamunsa sahu kafin ya kabar haram. Ma'ana responsibility ɗinsa ne, kar ya yi kabbarar harama sai ya tabbatar masu bin sa sallah sun daidaitu. Kenan aikinsa ne, mukallafin ne bil inayati biman wara'ah, ya kula da waɗanda suke bayansa, ya daidaita sahu, ya umarce su bisaddil furaj, a toshe duk wata kafa, sannan kuma ya bibici sahun, ya dudduba. Ba sunna ba ne kawai liman ana gama ta da iqama Allahu akbar, a'a, ana so ya dudduba, ya tabbatar ko kafin a tada iqamar ko bayan an tada iqamar, duka yana da wannan yancin ya dudduba. Wannan mas'uliyatul Imam ne, kuma yana da hakkin ya ba da umarni, komin girman mutum, komin sarautarsa, komin iliminsa, komin malantarsa, kuma limamin nan komin talaucinsa, komin kaskancinsa, komin rashinsa, komin rashin wadatarsa, shi kuma a lokacin shi ne liman, shi zai ce kai gyara. Yana da hakkin in ya ga bai ka daidaita ba sai ya ce gyara. Don ana iya samun ka ga mutum babba da darajarsa da kimarsa, amma bai damu da daidaita sahu ba, sai ga wannan yayi gaba, wannan yayi baya. To shi kuma aikin liman ne ya samu, ya sa a samu muhadatul manakibi wal ak'ubu, da kuma jam'i na ka'ab, da idanun sahu. Ina ne ake daidaita sahu? Kafaɗa. Ka tabbatar kafaɗin mutane yayi daidai. Yaushe ne ake gane sahu bai daidai ba? In wannan kafaɗar sa ta yi gaba, wannan ta yi ta baya, wannan ta yi gaba, wannan ta yi ta baya, wannan ƙirjin sa ya fito, wannan ya koma. To kaga yawanci su mutane me suke duba an daidaita sahu? Kafa. A'a, kafaɗu ma sai sun daidaita. Sannan kuma idanuwan sawu, idan sawun kai kalli na wancan, wannan ma ya kalli na wannan, wannan ma ya kalli na wannan. Shine yadda ake gane sahu ya daidaita ko bai daidaita ba. Sannan kuma daga cikin daidaita sahu shine wato toshe kafa, kar a bar gap, za a zura wannan kofin ko za a tura wani abu. Ko da kafa bata haɗe da kafa ba, in dai ta yi seti da ba a bar wata kafa da za a iya zura wani abu ko wata dabba ta shiga ko wani littafi ya shiga ko wani abu ba, to sahu ya daidaito. So ake yi mai seti, kar wata kafa ta yi gaba wata ta yi baya, kada wani ƙirji ya yi gaba wani ya yi baya. To duk da kake ji annabi yana cewa istawu wa atadilu wa suddul khalal, ku daidaita, ku yi daidai, ku toshe kafa, shine suddul khalal, ai suddul furaj, kada a bar wani kafa. Wata ran annabi ya ce har ya zo zai kabar sallah, kamar zai kabara sai ya juyo, sai yake cewa ku fa daidaita sahun ku, saboda na gani shedan yana ta shiga tsakanin kafar wane da wane, tsakanin kuɗin nan shedan yana shiga in ba ku daidaita ba. To shine mutum zai ta samun wasuwasi a sallarsa, kana kabbara sallah sai kama tunani, kai ne Mandawari, ka tsallaka Sabon Gari, daga nan ka tafi Kura, ka tsallaka ka je kai ta yawo duk a cikin sallah. Kai wani ma fa har Nijar yake zuwa je ya dawo kafin a gama azhar. Wallahi me yake jawowa? Shedan ne da kuka bari a tsakanin sahunku ba ku daidaita ba, to yana shiga sai rinka sa muku wato waswasi. Sannan kuma sa tashwishi a cikin sallah, ɓata sallah da rafkanuwa, ya ci sa maka tunani, duka rashin daidaita sahu yake jawo. Inda za a haɗu a yi sahu ya seti, to wannan da an raya sunna. Kuma a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi, la tusawwunna sufufakum, ku Ko dai ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko a wata riwayar qulubikum, ku daidaita sahunku ko kuma Allah sai ya saba tsakanin zukatanku ko fuskokinku. Malamai masu sharhi suka ce wannan hadisi akwai hadari. Hadarin shine ashe kin daidaita sahu kan samar da saɓani tsakanin mutane. Ku ta faɗa da juna, ba na son ka baka so na, ina fushi da kai kana ta fushi da ni, mu ki samun daidaituwar ra'ayi da fahimtar juna. Kullum in kana sama ni ina ƙasa, in kana kudu ina arewa, in kana wuri bana wurin, in ka faɗa bana yadda. Kuma ba wani abin da ya haɗa mu, ba neman tuwo ya haɗa mu, ba neman aure ya haɗa mu, ba komai ba. Kurin ku ci saɓani. Me yake kawo muku faɗa da rashin jituwa tsakaninku? Saboda ƙin daidaita sahu. Suka ce ashe daidaita sahu kenan wajibi ne, tunda in ba ku yi ba har zai iya kawo muku abin da yake na haram ne, samun saɓani da faɗa a tsakaninku. Da masallatanmu na gargajiya da suna jin wannan, ko limamansu suna gaya musu wannan, to da ba su kashe masallatansu da ƙin daidaita sahu ba. Wai yanzu yana daga cikin sifar masallaci da za a ce ba na Ahlus sunna ba ne a ƙi daidaita sahu da gangan. Ka duba dan Allah jahilci da rashin wayewa. Liman ɗin ya bar aikin da ya kamata yi, sannan mamun kuma sun bar karatu. Yaya aka yi za ku yi sallah ba ku daidaita sahu ba? Yanzu akwai wasu masallatai a garin nan, kowa da wurin zamansa. Juma'a fa, wancan yana can, wancan yana can. Za a iya tada sallah ka ga fili, ba tsallako ba, ba a cika ba. Malaman bid'a ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan shine son annabin. To daman ba mamaki tunda kaji suna ta cewa ba sai an yi aiki da hadisin annabi ba. Nan ce ƙofar dama inda ta buɗe, ba sai an yi aiki da magana annabi ba. In ku ba a yi aiki da magana annabi ba, a ga bala'i a rayuwa. In ba a yi aiki da magana manzon Allah ba, a kasa samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Da haka ku daidaita sahunku a sallah. Masallatan gargajiya na cikin unguwanni, masallatan gargajiya na juma'a, limamai ku ji tsoron Allah, ku gaya wa mutane gaskiya. Daidaita sahu addini ne, shari'a ne, ibada ne. Kar a yi sallah ba daidaita sahu ba. Maganan wancan yana can, wancan yana can, kowa yana wurinsa ba ta taso ba. Kowa ya mammatso. Asali a shari'a bai halatta sahu na uku ya kama ba na biyu bai cika ba. Bai halatta sahu na biyu ya kama ba na ɗaya bai cika ba. To ina ga kowa ya je jefar da sallayarsa a gindin bishiya kullum. Gargajiya kenan. Haka ake a zahar, haka ake a la'asar, haka ake magariba, isha'i. Yanzu kamar nan masallaci a zo ana sallah, kawai wani sai ya zama bakin shagonsa, sai ya fito ya wullo sallayarsa, kawai sai kabbara yana jin speaker. Sallar ka bata yi ba. Dole sai an samu haɗuwar sahu. Ba a yin sallah sahu bai cika ba. Da haka magana wancan can jefe, can jefe, can jefe, wannan sabon Allah ne. Ku gyara sahunku. Kuma masallacin nan da na maza da na mata duka akwai abin da ma ba a kula. Yawanci wasu masallatan na mata su ma ba sa daidai sahu. Ba sa dai, yawanci mata ba sa daidai sahu. Su kuma aka ce wai girman kai tsiya ne da su wasu daga cikinsu. Hajiya ce ita ba za a zo a haɗu da ita ba. To kaga ba daidai ba ne. Kuma me yasa ba sa daidai? Babu ta'alim, ba karantarwa, ba wanda yake shiga ya koya musu addini. An bar su kawai suna son Allah sun zo masallaci, amma ba a tambihi, ba a faɗakarwa. Dan adam ko idan ba a faɗakar da shi ba, ba a yi masa wa'azi ba, to zai yi barna. Da haka daidai sahu shari'a ne kuma addini ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa kullum kamar yadda riwaya ta zo, bai taɓa tada sallah ba sai ya ce istawu, istawu, ba istafu ba fa. An ji wani liman yana cewa safu safu da fa, a'a wannan Hausa ne liman. Istawu wa istawa alal arshi ya daidaita, istawu ku daidaita, istawu a daidaita, tarasu kwado, suddul khalal ku toshe dukkan Khalal, wata kafa ko wani rami rami. Kullum annabi sai ya ce istau ko saffu ko sauwu sufufakum, ku daidaita sahunku. Lafuza da dama malamai suka ruwaito da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa idan an zo daidaita sahu. Abinda wasu mutane suke yi a yau da sunan daidaita sahu suna tashaddudi, shi kuma ba daidaita sahu ba ne, matse sahu, a matsu a takura. Ai annabi ya ce a daidaita, a haɗa sahu, sai mutum ya zo ya matse ka. Wallahi wannan ba addini ba ne. Daidaituwa daban, matse mutane kuma daban. Ba annabi ba cewa a matse ba, ina fatan kuna gane, ba ce a matsu ba, ba haka ya faɗa ba, ce a daidaita. To amma sai ga wani shi wai mai tsoron Allah an cika fasau, sai malam nan matsa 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 kai, kamar ma wani iko yake, matsa matsa kai ma ka matsa, ya zo ya takure ku. In ya ce matsa, ka ce ba zan matsa ba, ka ce ka zauna a sau na biyu. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, idan an zo za a tada sallah aka ga furaj, aka ga kafar da ɗan adam zai iya shiga, to yana da dama ya ce kai matsa, kai matsa. Idan kuwa za a iya daidaitawa a yi sallar a cikin nutsuwa, to a yi sallar a cikin nutsuwa da khushu'i da sakina, shi yafi alkhairi akan yana neman falalar sahun gaba ya takure mutane. Wallahi wani sahun malam an yi shi gan shi a haɗe gaba ɗaya, gaba ɗayan sai yake yawo ba, ya riƙe da kasan sarka aka sa masa. Ba daidai ba ne. Da ƴan uwa da suke zuwa, sai wani kuma shi tunda an ce a daidai sahu sai ya zo ya ban baki haka haka, ba za ga haka, Allahu akbar haka. Wai ai saboda an ce me, an ce a daidai sahu. Kalli yadda kafa ta fatai, sai ka ce wani gwamin jaki ya yi haka, ya toshe nan, nan ma ya toshe haka. Ka duba, wannan ba daidai sahu ba ne. Tsayawa za ka yi normal yadda Allah ya yi ka. Kaga yanzu ni tsayuwa ta normal, kaga haka, ban faɗaɗa ba, ban kuma matse ba irin sallan mata ba. A'a, kawai ka tsaya yadda Allah ya ka, ala saliqati. To wannan shine, shi ma yanda kake, shi ma yanda kake. Amma duk lokacin da wani yayi haka, ya raba kafarsa haka, ya dada dagowa, ya raba haka, to ya shiga hakkin wani, kuma shi kansa bai zai ji daɗi ba. Ina fatan kuna fahimta. To kenan mutum zai tsaya yanda Allah ya yi shi ya tsaya, kai ma haka ka tsaya. Sannan maganar mutum ya ɗauki ƙafa ya ɗora ƙafarsa a jikin ta wani, ya lafka maka naman ƙafarsa, ba ta fata so ba, ba haka aka ce ai ba gaskiya. Cewa aka yi a daidaita. Yanzu misali duba ya tsuna ɗin nan, kaga ai na daidaita su a haka ko, amma yanzu wannan ya hau wannan, to wani in an ce a daidaita sai ya ɗora maka ƙafarsa haka, kana janyewa yana da lafka maka, kana janyewa yana da lafka maka. Haka ba daidai ba ne wannan, kuskure ne. Sai ma ya gama kamar kana da makarancin tsoron Allah baka daidaita. Ko kuma wani idan an zo wai dole wai sai ya ɗoro dunduniyarsa ta taɓa dunduniyarka. Ka gane? Irin wata ila kai baka tsaya daidai ba, sai kuma ya maka haka, sai ya yi haka da ƙafarsa, ya yi haka da ƙafarsa, ma'ana dai a haɗe. A'a, ce aka yi inda kowa zai tsaya inda Allah ya shi. Kaga ai ƙafata a haka tana kallon alƙibla ko kai ma taka tana kallon alƙibla, ka ajiye ta ka na ajiye ta ma, to sai daidai a haka. Da haka ku daina taka ƙafan mutane. Shari'a ba cewa ta yi a take ƙafan wani ba, kuma shari'a ba cewa ta yi a menene a bankame ne ko a babbake, to ba babbakewa ta ce a yi ba. Ban sani ko ana fahimta. Sannan kuma shari'a ba ta ce a zo a matse mutane ba. Yanzu wani malam iya da larura, baya iya sujjada kyakkyawan sujjada saboda yana da ciwon gwiwa ko ciwon kafa, yana buƙatar ɗan space ko yaya, in an yi sujjada sai ya ɗan goce haka. To ka zo ka matse shi, ya za a yi sujjada? Malam ka zo ka yi sujjada ka ji hannunka ya danne tumbinka, wannan ma ya danne, amma ɗaya haka ba yanda za ka yi. ‘Yan uwa ne ustazai wai suna ake yi. A'a, ba cewa aka yi a matse sahu ba, cewa aka yi a daidaita sahu ya yi daidai. Za a iya yin daidai ko ba a takura ba. Za ka iya jera mutane a layi su daidai ba tare da sun takura juna ba. Ina fata ana fahimta. Sannan kulawa da sahun farko, sai na biyu, sai na uku, sai na huɗu, wa haka za da walaik, shi ma yana daga cikin daidaita sahu hatta ya takamal as-saf alladhi qablahu.
Sahun da yake kafin shi ya cika, sannan ya cika, sannan ya cika. Irin masallatai da kake ganin ana sallah wani kuma ya je kabbara a can baya saboda ya jona cajin waya, ka kashe kanka, ka rushe sallarka. Yanzu abun mamaki, wai akan cajin waya mutum ya ki shiga sahun sallah. Ai shi mai larura ne. Sai ya zo jona ya caja sa a ƙarshen masallaci sai ya kabbara sallah. To ba a yi, kuskure ne. Kuma irin wannan jami'an masallaci idan an gani sai a cire wayar. Yawwa, ka zaro ta sai ka taho da wayar, zaka ga ya biyo ka. Wallahi ka taho da wayar sai ka sa masa ita a sahu, sai ka ga ya taho ya biyo ka. Da yan bin inuwar masallaci ranar juma'a, duka sabon Allah ne wannan. Da waɗanda suke bin masallaci a bakin shagonsu, duka sabon Allah ne wannan, ba shari'a ba ne. Da wanda yake zama a ƙofar gidansa ya ƙi ya zo ya cika sahu, shi ma duka sabon Allah ne, ba shari'a ba ne, sallar gargajiya ce. Allah ba mu ikon gyarawa. To mu je gaba. Wa yaqulu Allahu akbar rafi'an yadayhi madmumatay al-asabi' mamdudatan hada wa mankibaihi kasujudi. To malam ya ce a cikin sifar sallah, yanzu mun fara sallah ko, tunda mun daidaita sahu, sai kuma mutum ya ce Allahu akbar. Daga cikin abin da mutum zai fara zai ce Allahu akbar. Ba a cewa Allahu akbar sai liman ya daidaita sahu ya yi kabbara. Ba a riga liman kabbara harama. Malamai sun yi tufaki, duk wanda ya riga liman ɗinsa kabbara harama ko ya riga ya sallama, sallarsa ta lalace. Ba a riga shi. Da haka in sahu ya daidaitu sai ku jira liman, shine mai gidanku a wannan sallah, sai ya yi ku yi. Idza kabbara al-imam fakabbiru, idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Sai yayi kuyi, sai yayi kuyi, haka aka ce. Liman zai kabbara harama. Menene kabbara harama? Ai kai ma a wasu kana ce ai wani yayi harama. Me yayi harama? Yayi niyya, ya hau hanya, ya tafi, ya fara kabbara harama, kabbara haramar fara sallah. Sannan kuma sai ma musu kabbara ba'da takbiratul imami, bayan liman ya yi kabbara haramarsa. Ita kabbara harama, wannan Allahu akbar din rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Kaga can mun karanta sharuɗan sallah, mun kula da su, yanzu mun fara rukunai. Ba zai yi ai sallah ba kabbara harama ba. La tanaqidu illa biha, babu sallah in ba ai kabbara harama ba. Duk wanda yayi sallah bai kabbara harama ba, babu sallarsa. Me yasa aka ce da ita kabbara harama? Kabbara harama li'annahu idza kabbara biha, idan mutum yayi kabbara to tahrumu alaihi ashiya, abubuwa sun haramta. Kabbara harama, yayi harama sallah, to haramun ne ya aikata duk abubuwan da da suke halal ne gare shi, kamar misalin abin da ya shafi cin abinci, sha, magana da sun sauran wasu abubuwa haramun ne a gare shi. Kamar yadda ake cewa ahrama bil hajji, wani yayi haramar hajji, yayi niyyar hajji wal umra, to sai a ce ba a aske gashi, ba a lulluɓe kai, haramun ne a fesa turare, haramun ne a kusanci mace, haramun ne a yi kaza. To kaga yayi harama, da haka da ya harama nan haramun ne ya aikata waɗannan. Kai ma kayi kabbara harama, haramun ne gare ka kai magana, haramun ne gare ka ka ci abinci, haramun ne gare ka ka sha da sauransu. Waɗannan abubuwan duk da suka zama da mubaha ne, halal ne gare ka qabla takbiratul ihram, kafin ka yi kabbara harama, yanzu sun zama haramun ne a gare ka. Wannan shine dalilin ce mata kabbarar harama din. Lafazinta shine Allahu akbar. Lafazin shine Allahu akbar. Abin da yasa malami ya kawo ta, malamai sun faɗa cewa duk wanda ya zo yin kabbarar harama bai ce Allahu akbar ya faɗi wani lafazi ba ita ba, to sallar ba ta yi ba. Kamar yaya? A'a, Allahu akbar ai sunan Allah ne ko? To sai wani ya zo ya ce subhanallah, sai ya ci gaba da sallah, bai kira sunan Allah ba. Ko Allahu karim, ya ci gaba da karatu.
Ina fata ana fahimta. Ya faɗi wata kalma da ba Allahu akbar, ko kuma ya ce la haula wala quwwata illa billah, sai ya ci gaba. Kaga dai ya ambaci Allah ko? To duk wani wanda ya zo da wani lafazi na zikiri, ai Allahu akbar zikiri ne, walhamdulillah ma zikiri ne, wallahu akbar ko la ilaha illallah ma zikiri ne. To duk wanda ya zo da wata kalma ba Allahu akbar ba ya buɗe sallah da ita, to ba ta yi ba, bai yi ba. Saboda me? Abin da ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, riwayar Imam Muslim, hadisin musi'u salatihi, annabi cewa ya wannan bawan Allah da ya zo ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, da ya zo koya masa sallah sai manzon Allah ya ce idan ka zo, idan aqamta ila salati fakabbir, in kai iqama ka tashi za ka yi sallah, to za ka yi kabbara. Me kabbara? Allahu akbar, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, a karanta abin da ya sauka gare ka na alqur'ani. Kenan annabi ma cewa ya ce Allahu akbar. To bai halatta ba a kauce wa wani zikiri, a kauce wa Allahu akbar a ji a ɗauko wani zikiri ba shi ba. To akwai maganganun malamai da suka saba wannan. A wurin Imam Abu Hanifa ya ce a ya halatta mutum ya faɗi wani abu Allahu akbar ba. A mazhaba ta Hanafiya, in baka ce Allahu akbar ba, ka ce Ar-Rahmanu akbar. Abu Hanifa ya ce Allahu kan ba sunan Allah ba ne? Aka ce sunan Allah. Ya ce Ar-Rahmanu ba sunan Allah ba ne? Sunan Allah. Al-Maliku sunan Allah ne. Da haka duk wanda ya zo ce Ar-Rahmanu akbar ya kama sallah, ko ya ce qul huwallahu ahad ya ci gaba da sallah, wani lafazi da ba Allahu akbar ba, in ji Imam Abu Hanifa ya ce sallarsa ta yi, ba wani wanda zai ce masa sallah ba ta yi ba. Aka ce me dalilin ka? Ya ce ga Qur'ani, ya ce aman tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Allah ya ce kad aflaha man tazakka, malu shahid, wa dhakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, ya salla. Ya ce wanda ya ce ar-rahmanu akbar, al-quddus akbar, ko ya faɗi wani lafazi bai ambaci sunan Allah ba, to Allah ya ce wa dhakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, kuma ya salla. Da haka a mazhabar Hanafiya ya ce shi ya halatta ka ƙi cewa Allahu akbar, ka faɗi duk waɗannan lafuza in dai ambaton Allah ne, sallah ka ta yi. To Imam Abu Hanifa ya yanko ruwa, malamai suka masa ca, suka ce a'a a'a a'a. Me dalili? Suka ce ba mu taɓa jin wani sahabi ba, ba mu taɓa jin annabi ba, ba mu taɓa jin wani ya faɗi wani kalma da zai sallah ba da Allahu akbar ba. Da haka dawwaman su duk sallar da aka yi a duniya aka ruwaito mana ita, Allahu akbar ake buɗe ta. Yaya Abu Hanifa rahimahullah zai zo ya ce a ce Ar-Rahmanu akbar ko a faɗi wani lafazi? Suka ce wannan dawwaman yana nuna haka annabi ya ce, kuma ba za a canja wani ba. Sai ce ku gane, dan ba a yi ba, ba shi ke nuna bai halatta ba. Ya ce ga Ƙur'ani, ya ce wa zakara isma rabbihi fa salla, ya ambaci sunan Ubangiji. Kaga ya ambaci sunan Ubangiji fa salla. Sai suka dawo suka ce ai ayan ma da ka kafa hujja Abu Hanifa gaba ɗaya ma ba akan wannan abin take magana. Gaba ɗaya ayar ma tana magana ne akan sallar Idi. Qad aflaha man tazakka, ya rabauta wanda ya cire zakatul fitri, shine abin da ake nufi da man tazakka. Kaga can ake magana daban. Qad aflaha man tazakka fasarata ya rabauta wanda ya azumi lafiya ya cire sadaqatul fitri ko zakatul fitri, shine man tazakka. Kaji an gama wannan? Wa zakara isma rabbih fa salla. Wa zakara isma rabbih, ranar sallah yayi ta yawan ambaton ubangijinsa, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, shine wa zakara isma rabbih fa salla. Sai kuma ya tafi sallar idi. Kai, Sun gama da Malam Abu Hanifa. Karatu kenan, kai Allah mana afuwa. To ya za a yi? Sai zance ya ƙare. Don haka maganar ambaton wani lafazi ba Allahu Akbar ba idan an zo buɗe sallah, ko da ku a wata mazhaba cikin mazhabobi an faɗa, ra'ayi ne marjuhi ba rajihi ba. In an ce marjuha, wanda yake rauni, yana da an rinjaye shi, ba shine rajihi ba, ba shine ya rinjaya ba. Allah ya sa kuna fahimta, Allah ya sa kuna ganewa. Mu ƙara gaba ko? Sai malam yake cewa rafi'an yadayhi madmumatayil asabi. Idan mutum ya zo yin kabbara harama, to yanzu sifarta shine rafi'an yadayhi, yana mai daga hannaye. Kenan ba kabbara harama ba ana yin ta hannu a ƙasa ba ne ba, dole sai an daga hannu, shine rafi'an yadayhi madmumatayil asabi, ya haɗe ‘yan yatsunsa. Kenan Allah, ka gani, rafi'an yadayhi, wannan yadu, wannan yadu, Allahu akbar, kaga rafa'atu, na daga hannayena, madmum, na haɗe su. Kenan a fassara malamin ba farrashe su ake ba. Kar mutum ya zo kabbar harama, Allah kalli Allah, a wannan idan ƙwallo kake. Kenan ya ake haɗewa haka a yanda mai littafin ya faɗa. To sai suka zo suka ce wannan maganar ta mai littafi, maganar ɗaga hannu, an sallama masa shi mai wannan littafi cewa ba a kabbar harama sai an ɗaga. Kenan abin da ake nufi, kar wani yana zaune a kan gadonsa kawai bai tashi miƙe ɗaga hannu ba ya ce ya kabbar harama. Dole sai ka daga, sai dai mai larura da bai da lafiya ko hannayen suna ciwo ko na makamanci wannan. Aka ce an sallama an yadda, dan an samu sahabi sama da sahabi 60, sama da sahabi 60 ya ruwaito cewa ba a kabbara harama sai an ɗaga hannu. To kaga ku duk abin da aka samu sahabi wajen 60 yana yi, to ai zance ne ya girmama. Shi yasa ma suka ce kusan ma mutawatiri ne. To sai maganar madmumatil asabi, a haɗe dam, haɗe yan yatsu. Dole ne in zaka kabbar harama sai kai haka, hannun a haɗe, yatsun a haɗe. To me aka samu a riwaya? Sai aka ce ba a samu riwayar da ta ce annabi ya dunkule ba, ba a samu kuma riwayar da ta ce annabi ya buɗe ba. To ya za a yi? Shi mai littafin nan me yasa ya ce madmumatayil asabi? Suka ce ijtihadi ne, ƙoƙari yayi. To ya za a yi? Ali i'tidal, ayi tsaka-tsaki kawai. Kai baka dunkule hannun ba, kai kuma baka baje su ba. Shine ya za ka yi? Allahu akbar. Ka gani? Allahu akbar. Kamar yadda normal yadda hannunka yake, ka gani? Kai baka buɗe su haka ba, kai kuma baka me, baka haɗe ba. To wannan shine ali i'tidal, tsaka-tsaki kawai. Allahu akbar. Kenan hannunka yanda yake shi za ka yi Allahu akbar. Daga hannu za a daga, dunkulewa a'a ba za a dunkule ba, watsewa ba za a watse ba, amma za a yi a ba su yanda suke. Allahu akbar. Wannan shine ya zo daidai kuma ya zo a riwaya. Sannan kuma har yanzu a cikin sifar sallah, jama'a, ana son in mutum zai yi sallah shi din ya kalli alƙibla, sannan ya hannayensa da zai ɗaga ya kabbar haraman su ma sai sun ga alƙibla. Kamar yaya? Wannan kaf ɗin, batinul akub, cikin hannayen su ma haka. Allah, wai kana nunawa Allahu akbar, nan ɗin yana kallon gabar, wannan tafin shi ma yana kallon gabar. Kenan duk wanda ya zo kabbar harama ya Allahu akbar haka, Allahu akbar. Yanzu nan gaba suka kalla, ƙasa suka kalla. Ina fata ana fahimta. Kar a watsa su haka, Allahu akbar, a'a, su kalli gabar, Allahu akbar. Kun fahimta? Su kalli gabar, ana so su kalli gabar. To sai kuma matsala ta biyu. Amin. Muna da kabbarar harama, muna da ɗaga hannu, aiki biyu ne ya haɗu mana a lokaci guda. Malamai sun yi magana, to yaya za a yi a haɗa wannan abu guda biyu? Daban-daban ne ko a haɗe ne? Akwai ƙaunin da ya ce za ka ɗaga hannayenka Allahu akbar, kana fara kabbara, Kana ɗaga hannu, kana gama kabbara, kana sauke hannu. Allahu akbar, ka gani? Allahu akbar, Allahu akbar, kana Allah ka ɗaga, akbar ka sauke. Kenan a tare. Ka ji ɗaya? Allahu akbar, sai ka ɗaga sai ka sauke. Sai da ka fara yin kabbarar sai kuma ka me? Sai ka ɗaga hannu. Akwai kuma ka ɗaga hannu shiru, sai da ka sauke Allahu akbar, sai da ka ɗaga hannun sannan sai ka zo kai kabbara. Wannan shine kauli guda guda uku. Hafiz Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, ya ce an yadda da maganganun nan guda biyu, a yi kabbara a tare sannan kuma a ɗaga hannu sannan sai a kabbara. Ya ce amma ba a taɓa samun riwaya da ta ce mutum sai ya yi kabbara sannan ya ɗaga ba. Allahu akbar sannan ka ɗaga, yukabbiru summa yarfa yadayhi, ya ce ma qala bihi ahad. Babu wani magabaci da aka sani ya tafi akan wannan ra'ayi. Kenan shi a wajensa ya raunana wannan ƙauli na a yi kabbara sannan a ɗaga hannu. Kuna tare da ni? Fai. To yanzu kawai mu hutar da kanmu, wanne ne ya fi daidai?
Ana kabbara.
Yawwa, wanda yake daidai shine Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ana kana kabbara, kana ɗaga hannu, kana gama kabbara, kana sauke hannu. Shine daidai ya dace da sunna kamar da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai matsala ta uku akan ɗaga hannu da kabbara. A ina ake ɗora hannu? Setin ina ne? Akwai maganar farko, Allahu akbar, Allahu akbar, setin ina ka faɗa Allahu akbar ko Allahu akbar, ya zaman dai me inda za a auna dai ka tinkari ina kafaɗinka, ka ji ɗaya. Akwai kuma Allahu akbar kunnuwa, Allahu akbar kafaɗa, Allahu akbar kunnuwa, Allahu akbar kafaɗa, Allahu akbar kunnuwa. Riwaya biyu. Duka malamai sun yi bayani cewa mutum idan zai daga, in zai yi kabbara harama, yarfa yadayhi hazwa mankibaihi. Kabbara haraman nan ana daga hannu ne jama'a daidai saitin kafadu. Kuma wa yakunu raf'uhuma ma'a bidayati takbiri, zaka daga su ne tare da fara kabbara. Wantiha iha ma'a nihayati takbiri, ko wantiha'u takbiri, ko wantiha'u raf'i ma'a nihayati takbir. Kana daga hannu yana karewa, kabbara tana karewa. Wannan shine abinda aka tabbatar. Akwai maganar kunne, amma wanne ne yafi inganta? Na ina? Na kafadu, na kafadu. To sai matsala ta gaba shine ai kabbara harama ɗaya ne daga cikin kabarbari. To sauran kabarbari fa ana ɗaga masu hannu ko ba ɗaga? Yanzu wannan kabbar harama ba mu da kes, mun san ana mata ɗagan hannu ko? To kabbara da za a tafi ruku'i ba, da wanda za a ɗago daga ruku'i, waɗannan wurare. Kai akwai ma masu ƙara na huɗu, lokacin da ka gama tahiya za ka tashi. Waɗannan wurare ana kabbara ko ba yi? Suka ci ana ɗaga hannu ko ba daga wasu malamai sun ce mustahabbi ne A duk inda za ka yi waɗannan kabarbari guda huɗu mustahabbi, ba dole ba, mustahabbi su ma ka yi mai ka daga hannu, kamar yadda ya zo akwai riwaya cikin sifar salatin nabi, Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo. Wasu kuma malamai sun ce a'a, abin da aka rawaito annabi yana yi a sallar farilla kabbara harama ne. To wasu sun ruwaito a nafila ana iya duk kabbara ka daga mata hannu, ka daga mata hannu. Ina fata ana binta. To sai mu tsaya mamdudata hazma manki bai ko kasujudi, kamar sujjada. Wato ana nufin wata kunu ya dahu, hannayenka guda biyu za su zamanto daidai kafaɗinka, ka halati mafi sujudi, kamar yadda suke a sujjada. To ga wani karatu. A'a, kenan ashe idan mutum ya yi sujjada, in mutum ya sujjada, tafin hannayensa suna daidai kafaɗinsa. In kai sujjada ka kafa goshinka a ƙar haka, to ya kamata ka yi sujjadan nan tafin hannunka ya zama mai daidai kafaɗinka. Duk wanda ya sujjada ya sa tafin hannunsa setin kunnuwansa, kenan ba daidai ba. Kun ga shi yasa aka ce mu koyi sallar nan. Bari mu samu ɗan yaro ƙarami a nan, ka a nan duk manya. Yawa ya ka Imran, bari mu ɗan gwada mu gani. Ku kula ga shi a rubuce ce ka sujudi ko? Yawwa. Hau kan teburin. Hau. Bismillah. Daman ga kaga kanan kamar roƙo ka aka yi. Juya nan haka. Yawwa. Jama'a ina so ne a kula. Ka yi sujada mu ga. Ja baya, yawwa. Yawwa. Yanzu kun ga yanda ya sujada. Kun ga hannayen ko? Kaga ga kafaɗa ga yatsun hannun. Ga kafaɗa ga yatsun hannun. Yanzu nan ya ɗan matse saboda kan teburi ne, ya kamata a ce ya fi haka mai. Ya kamata ya ɗan iyo gaba kaɗan. Yawwa. Yawwa. Yi baya da ƙafa ka kaɗan. Ai tsoro yake ji kai rikito. To yanzu a nan gurin kun ga shine abin da mai littafin yake kasujudi. Wato yanda kai kabbara harama a tsaye, ha? Yanda kai kabbara harama a tsaye, hannayenka suke daidai kafaɗinka. To haka wannan hannun ake so ka kifa su su kalli ƙasa kuma setin kafaɗinka. Setin kafaɗa a kabbara harama, setin kafaɗa idan an yi sujjada. Abun mamaki ma wasu aka yi da mushabbahun ma bihi, cewa aka kwatanta ma da na sujjada ne. To yaya mutane suke zuwa su yi sujjada, mutum sai ya tura hannunsa nan, tura hannunka gaba. Ka gani? Duk wanda ya sujjada kaga ya sa hannunsa daidai kunnuwansa ko daidai kansa, kaga wannan ba daidai ba ne kenan. Haka ne? To sai mu kula. Kada hannu ya zama mai daidai kunne. Abinda aka fi so ya zama daidai ina? Daidai kafaɗa. To kaga sallar nan tana buƙata a je mata makaranta gaskiya. Sauka. Barakallahu fik. Shine ma'anar kasujudi, wato kamar sujjada. Insha Allah ta'ala a wani sati za mu zo, za mu ɗora karatu akan liman zai, hakkin liman ne ya jiyar da na bayansa. Menene hakkin liman? Ya jiyar da mamu. Hakkinsa ya jiyar da su kabbar harama? To hakkinsa ne kuma ya jiyar da su karatu? Ko ba hakki ba ne? Ko ka kyautatawa ce? Ina fata ana fahimta. To shine karatun da za mu ɗora insha Allah tabaraka ta'ala. Dangane da kabbar harama, abin da na manta ban faɗa ba a can, Imamu Shafi'i akan abin da ya shafi bani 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 wannan abin da Allah wajen kabbar harama da faɗin Allahu Akbar ɗin, ka san su Hanafiya sun tafi akan cewa za a iya faɗan wani lafazi ko? To shi Imamu Shafi'i sai ya raba kafa, ya ce ba na tare da Hanafiya 100%, amma kuma ina goyon bayan in dai lafazin Allahu Akbar ɗin ne aka juya shi aka kamar a ce Allahul Akbar a Shafi'iya, ba ce ake Allahu Akbar ba normal. To shi a Shafi'i in kace Allahul Akbar, akwai kuma ya halatta a wajensa.
To akwai magana kuma canja, watakila a mai da Allahu ya zama na farko, ai na ƙarshe, ko akbar ɗin ya zama na caccanjawa dai ya zama lafazin. Duka malamai sun yi magana a kai. A zancen da ya fi inganci, kar a canja abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Dan abinda annabi ya faɗa da abinda ya aikata shine rayuwa, kuma shine ce mana sallu kama ra'aytumuni usalli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma.